Bismillahir Rahmanir Rahim. Mage, kashi na 43. Idanuwanta ta rumtse da sauri sakamakon jin lallausan leɓunanta saman nata. A hankali ya kai idanuwansa ya lumshe sakamakon jin ɗumin bakinta da kuma ƙamshin da yake fitarwa. Ƙara lumshe idanuwansa ya damƙi harshen ta ya ringa tsotsa yana ƙarawa har sai da ya yarda cewar ta gama mutuwar jiki, sannan ya sassauta wa matse tan da ya. A hankali ya rinƙa kai harshensa duk wani lungu da saƙo na jikinta, wanda duk da kasancewarta baƙon shiga sam bata ji ciwo ba, sai kawai wani irin maɗaukakin abu da ke mata yawo a ilahirin jikinta, sannan tana jin kamar ma wacce take jin fitsari. A hankali harshen sa ya dira a saman zumbolan cibinta, domin cibiyarta ba ta da rami, dan zumbulko ne da ita ɗan ƙarami. Da leɓensa ya ringa yawo a kan wajen, hakan ya saka ta ƙara rumtse idanuwanta. A hankali ta furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Tana mai ƙanƙame jikinta da take ji yana ɗaukar wani ikon Allah daban. Tabbas Sultan ya san kan tsiya, domin a wannan lokacin duk wani saƙo da lungu na jikinta sai da ya ƙoƙarin ajiye leɓensa da bakinsa da harshensa cike da wata irin kulawar da shi kansa bai san abin da ya kai can ba. A hankali ya saka hannunsa ya damƙi cinyarta da babbar fom ɗinta wacce ke ƙara shiga idanuwansa. A lokacin da ya raba ƙafafuwanta, a lokacin ne ya ga irin ikon Allah da ke zuba daga jikinta. Idanuwansa ya tsira sosai duk da ƙoƙarinta ta rufe jikinta, amma ta kasa, domin ƙarfin ba wani ba ne ba a jikin nata. Sannan duk in ta yunƙura don rufewar, yakan karewa ne ya hana ni da hannayensa. ‘Yar yatsarsa ya saka ya dangwalo abin a hannunsa. Yauƙinsa da kaurinsa ya tabbatar masa lalle shi ɗin ne. La haula wala quwwata illa billah. Ko tarawar da ya da Nadiya a yanzu sai da ya amfani da liquid wanda zai ba shi damar shiga jikinta. Asali ma a kullum yana ajiye da su ne a kusa da matasan kansa, domin Zinariya ce ta koya masa amfani da ire-iren abin nan, don kullum sai ya matsa a jikinta yake iya amfanuwa da ita. To hakan ce ta kasance da Nadiya ma, domin ya yi iya ƙoƙarinsa don ganin ta sako sosai ya samu yanda yake so. Ba laifi tana da ni'imarta, amma dole sai da ya zuba, domin idan har ya kusance ta a iya ni'imarta, jikinta tabbas zai mugun ji mata rauni ne. A yanzu abin da ke zuba daga jikin Najiba ya saka shi kallo har sai da ya ji jikinsa na harbawa. Da sauri ya saki yana haɗe ƙafafuwan nata, yana jin jikin nasa na ƙara rikice masa. Ɗaukar ta ya kuma yi tamkar mara lafiya, ya maida ita saman bed ɗin. Sannan ya janyo abin rufa ya rufa mata har kusa da wuyanta, yana jin har ta hannayensa rawa suke yi. Ƙara rage tsayinsa yana kallon ta. Ita kuwa sai rintse ido take kamar za ta yi hauka a cikin zuciyarta. She can't believe it. A yau ga ta nan kwance tsirara haihuwar uwarta, ƙato namiji ya gama siɗe ta tas-tas. Namijin ma mutumin da suka rinƙa zama wajen hutu tare, suna hira tare, har suka buga basketball. Uwa uba namijin da shine Sultan Shahid, yau shine ya gama ganin jikin nan nata da take matuƙar ɓoyewa tun ƙarfinta. Yau ya gama kalle ta ciki da bai. Za ta iya cewa ya fi ta sanin me jikinta ya ƙunsa a yanzu, domin ita dai ba za ta iya faɗin wani wajen ma na jikinta kama da me yake ba, domin a rayuwarta mutum ce ita mai matuƙar kunyar ta kalli wajen da yake da nauyi a jikinta. Sam ba ta cikin 'yan matan da ke ɗaukar hotunan jikinsu ko ta tsaya fama da madubi don ta ga yanayin jikinta. A yau ita ne bayan tana ji tana gani ta zama shaidar mai namiji ya gama yi da wata mace, sannan kuma ya dawo ya riƙe mata hannu ya aiwatar da abubuwan nan a jikinta, amma cikin ikon Allah ta rasa kuzarin da za ta iya kwatar kanta a gabansa. Sai da ya ɗora hannunsa a gefen fuskarta, hakan ya sa a tsorace ta kuma buɗe idanuwanta ta sauke a fuskarsa. Dab da dab suke da juna, ashe idonsa guda ya kanne mata, ya sakar mata wani irin murmushi da bata taɓa ganin namiji na yin irinsa ba kafin ya miƙe tsaye. Da sauri ya juya don kar ta ga yanayin da ya shiga. Ita ma ganin ɗan gajeren wandon nasa ya saka ta saurin rumtse idanuwanta cike da tsoro, tana jin ina ma za ta iya yin ihun da baki ɗaya gidan sai ya girgiza. Da ta yi da sunan Ammi don ta zo ta raba ta da ɗakin nan kafin ta mace. Sai ta rinka neman ta kuma sumewa, amma abin ya gagara. Sai ta rinka neman ina ma ta farka ta ganta a falo, a ce bacci ne take mai tsanani. Ba bugu ba zagi ba muguwar magana, a sanye ya samar da kusanci da jikinta ya shige ya barta a halin da bata san yaya take ciki ba. Cikinta take ji ya kulle mata kamar wacce ta haɗu da kumburin ciki, kafin marata ta ƙara ɗaure mata sai ciwo ya fara a hankali a hankali yana bala'in mata sama sama. Haba dole.
Wannan uban tsimi a barka a halin ƙaƙanikayi kuma. Idanuwansa ya rantse da dukkan ƙarfinsa a lokacin da yake tsarkake jikinsa. Mai da hankali ya gama ya ɗauro tawul tare da riƙo wani a hannunsa. Tare da wajen suturarsa ya ƙarasa ya buɗe ya ciro tufafinsa ba tare da wani damuwa ba ya kimtsa jikinsa sannan ya naɗe rawaninsa. A lokacin da ya zo fita kusan sumewar ta kuma yi, ashe shi ne, wayo shi ne, lalle Najiba an yi gaula wawa mahaukaciya ta bugawa a jarida. Idanuwanta ta mayar ta rintse tana jin yadda suke mata zafi sosai. Yana fitowa ya koma inda Nadiya ke kwance. Baccin da take har zuwa lokacin, don haka bai tashe ta ba, sai ya nemi waje ya zauna da waya a hannunsa. Antin Nadiya ya fara yi wa text message cewar ta zo kafin ya shiga tunanin wanda zai nema ya zo ya tafi da Najiba. Tunda ta farka ta kimtsa jikinta ta wajen yara. Ɗaya bayan ɗaya ta ringa bin su tana tsayawa kai wanka ka fito. Tana tsaye ta ga shirinka kafin ta fito wajen cin abinci. Sai da ta zo kan Nusaiba ta shirya yarinyar tsaf sannan ta ɗora ta a bayanta ta fito da ita. Ido huɗu suka yi da shi zaune ɗare-ɗare a saman ɗaya daga cikin manyan kujerun falon Ammi. Gefen sa Ɗayyabu ne shi ma cikin shigar sabuwar shadda. Yana zaune yana kallon yadda ƙannensa suka yi fes-fes da su daga inda yake zaune yana faɗawa Bilkisu ta tabbatar kowa ya samu abin da yake son ci. Nusaiba na jin muryarta ta shiga ƙoƙarin durowa tana faɗin, "Yaya?" Murmushi ya miƙe da sauri ya amshe ta a hannunta ya rungume ta. Yana sunsuna ƙamshin da take ya ce, "Kai, wa fesa miki turare mai daɗi?" Ummu ta miƙa hannu ta ɗauki hijab ɗinta ta saka tana yatsine bakinta. Ɗayyabu ne ya fara dukawa har ƙasa ya gaishe da Umma. Cike da kulawa ta rinƙa amsawa kafin ta ce, "Ɗayyabu, a nan ka kwana?" Abi ya haɗe rai ya kawar da kansa daga kanta yana turo bakinsa. Ami ta ce, "Yaya, wallahi tana ɗaga hannu ta wankawa yarinya ta mari. Abin nan kwana na yi ina zabura, ashe dai fata ashe bata fasa fasa mari ba." Abi ya kalle ta da sauri ya ce, "Mari?" Ami ta ce, "Ƙwarai kuwa." Duban sai maida wajen Ummu a dake ce, "Nana, me yasa zaki dakar min fuskar ƴata? Kin san da saboda ƴaƴana ina iya yin shari'a da mutum?" Baki ta yatsuna ta ƙi bashi amsa. Hakan yasa ya ƙara hasala ce, "Mara kunyar banza kawai. Malama, kin zo kina wani cika fuska, ko gaishe ni kin kasa yi a gabanki, sai ɗan cikin ki ne ma ya gaishe ni ko?" Asale ta dube shi ta ce, "Mutallab, wai ina dalili ne? Ni kake nema na da masifa haka? Haba, a barin na huta, za a wanda min da neman tashin hankali. Mutum ya girma sai neman faɗa kawai haka kawai." Abi ya kure ta da kallo, yadda take magana tana riƙo idanuwanta sai ya ji murmushi ya suɓuce masa a bayyane. Da sauri ya gimtse fuskarsa ya miƙe yana ɗan sosa kansa yana satar kallon Ammi da Ɗayyabu. Ganin shi suke kallo kuma sun ga abin da ya yayin da ya saka shi haɗe fuska ya ce, "Dama abin da ya kawo ni don mu yi wa baƙi rakiya ne Bilkisu. Na ga kin tara fitsararru a gidan naki, na yi nan toni." Umma ta ƙara turo baki tana kallon bayansa ya juya da sauri. Har sai da ya kai ƙofa ya juyo, ai kuwa suka ido huɗu da ita. Wani irin shanye duban sa ya a kanta kafin ya ɗan motsa bakinsa, ƙasan maƙogwaronsa ya furta, "Kimar rai." Da sauri ta kawar da dubanta tana jin wani iri akan jarumin uban ƴar nata. Tunda ta rabu da aurensa bata taɓa yin wani auren ba, ita ba tsufa ba, ita ba rashin lafiya ba, kawai zaman da ta yi da shi ya saka ta kasa gane wani yaren. Ta saba sa rayuwa da shi da irin garajensa da faɗansa da hayaniyarsa, uwa uba da tsarin soyayyarsa. Dubanta ta kai wajen Ɗayyabu da Ammi da niyyar tambayar su wai zaman me suke ne, sai ta ga tsuru ita suke kallo. Sai kawai ta dabarce a ɗan rikice ta ce, "Kai, me kake kallo na?" Sai kuma ta sosa goshinta ta ce, "Kai ka kai min su makaranta ka wuce aikin ka fa. Bana son shashanci ka zo ka wani zauna ana tausar ka sai ka ga ƙanwarka ma da ka kai gidan miji jiya ba." Tana faɗa ne tana ƙoƙarin shigewa ciki. Da ido suka raka ta har ta shige kafin su kalli juna, su karwa juna murmushi. Zarawa ce ta fito sanye da hijab tana ɗan sauri ta ce, "Ammi, ina zuwa zan je ɓangaren Sultan." Ammi ta ɗan zabura ta kalle ta sai kuma ta koma ta zauna a hankali ta gyaɗa mata kai. Ficewa ta hankali kwance ta nufi ɓangaren. A lokacin da ta shigo abin da ta gani ne ya bata mamaki. Antin Nadiya ce riƙe da hannunta suna tafi a hankali za su bi ta kwarido su shige ciki. Irin tafiyar take Zara'u ta bi da kallo kafin ta kai tsugunne ta shiga gaishe sa. Kamar yadda ya saba amsawa hakan ce ta faru kafin ya yi mata nuni da ɗakinsa. Kanta ta ƙara saddawa kafin ta miƙe a hankali ta nufi ɗakin. Zuciyarta kuwa cike da saƙe-saƙe da son sanin abin da Nadiya ta yi a ɓangarensa da irin tafiyarta.
Saurin korar abin ta yi a ranta don gudun kar zargin ya yi yawa ma ta shiga ɗakin. Irin yadda ta yi karo da bra da pant da rigar Najiba ya saka ta saurin shiga neman ta a cikin ɗakin. Idanuwan ta ya sauka a fuskarta, hakan ya sa ta nufe ta da sauri tana kiran sunanta a hankali. Najiba ta buɗe idanuwanta da suka yi mata nauyi ta sauke a fuskar yayarta. Zarawa ta yi saurin ɗago kanta cike da tausayi ta ce, "Najiba, sannu, sannu ƙanwata." Najiba ta ƙara ɗora kanta a hankali saman cinyarta. A lokacin wasu hawayen ne suka ƙara ɓallewa a idanuwanta. Muryarta a raunane ta ce, "Ban taɓa sanin ahalin Mutallab za ku ƙi saurare na ku min auren nan bayan ina faɗi a sannu, ina faɗi da ihu cewar kar a min hatsari ne ga rayuwata ba. Sai gashi a kaina an fara, inda yaya ya nuna min idan na ƙi zai yi kuka. Su Ummu suka nuna min ai alkhairin kenan. Ammi bata zauna mun zanta ba. Abi bai bani lokacinsa ba, ke kina nesa, idan na kira ba kya ɗagawa, sai ga baƙuwar da ta zo ta wanken fuska da mari duk akan auren nan." Zarawa ta ji zuciyarta ta kare, a hankali ta rinƙa shafa kanta ta ce, "Najiba na, zafin ciwo ne ke damun ki. Idan kika shiga ruwan zafi kika sha magani zaki ji ki garas. Ki yi haƙuri kin ji, ki daina faɗin maganganun nan akan mu. Najiba, ba za mu taɓa juya baya a wajen da zaki cutu ba, kuma iyayenmu ma ba za su taɓa yi maki shiru da gangan ba. Suna tsoron su saurare ki ne ki ci galaba a kansu, kar su janye auren nan. Najiba, Ummu kuwa kin san halinta. Idan tana waje ki kiyaye abin da zai kai ta makura. Kin manta ta ne? Ba ta son irin halayen nan. Kin sani sarai akan zumunci ba ta saurarawa. Ummu idan muka yi faɗa za ta haɗe mu ne ta ba mu punishment. Punishment ɗin da da kanmu za mu dawo nema wa junanmu haƙuri. Kin manta a lokacin da yaya kan yi fushi da mu irin yadda take zaunar da shi ta rinƙa nuna masa muhimmancin junanmu? Ki daina jin haushin ummanmu domin uwa ce a wajenmu baki ɗaya." Najiba ta cije leɓenta tana jin ciwo a zuciyarta ta ce, "Ba za ki fahimta ba Zara'u, ba za ki fahimci abin da ke faruwa da rayuwata ba. Kin ga, ashe shine muke zama a state kuma shine muka buga basketball. Zara'u ya wulaƙanta ni, ya nuna ba kowa bace ni, ya kawo Nadiya, ya kawo." Rufe bakinta Zara'u ce a hankali ta ce, "Ki yi shiru, ki yi haƙuri." Iya kalmar da ta faɗa kenan kafin ta shiga ƙoƙarin kama ta. Duk irin abin da take Najiba na kallon ta ne kawai, domin a tunaninta wannan ɓacewar shimfiɗar da har ya bushe nata ne. Shirin ta mata don ta lura ba ta so ta yi mata bayanin abin da ya faru. Leɓenta ta ƙara cijewa a lokacin da Zara'un ta fita don zuwa ta samo wata suturar kafin ta tafi da ita. Amma Allah ya taimake ta, ya taimake ka. Tun jiya ka bani amsar i zan ɗauki abin shimfiɗar amaryanmu. Dan me zaka hana a yanzu bayan kai ka faɗa? Muryar Zinariya ce ke bayani a sanyaye. Shahidu kuwa na sauraron ta. Wayarsa ta ƙara yin vibration ɗin message ɗin. Yana duba ya ga saƙon i za a samu waje sosai a jirgin da zai shigo daga Niamey sannan ya wuce Agadas. Amsa ya tura wa yaron nasa wanda ke kula da shagonsa na kayan gini cewar a je a ciro tiket na iya adadin mutanen da ake buƙata. Duban ta yana karantar ta a hankali ya ce, "Na wanke abin shimfiɗar." Yana hankalce da ita. Da ƙarfi ta ce, "Me? Ka wanke? Wani irin wankewa? Kai ne za ka yi wanki?" Ko dai bata kawo budurcin nata ba. Duban da ya sauke a kanta ne ya saka ta saurin yin shiru da maganar ta sama-sama. Da sauri ta ɗan duka ta nemi afuwa sannan ta miƙe ta nufi hanyar ɓangaren ta kamar za ta faɗi. Tana zuwa ta ƙarasa da sauri jikin mahaifiyarta tana kuka ta ce, "Me ya wanke? Wai ya wanke? Wani irin wankewa? Shi ne zai wanke?" Mahaifiyarta na shafa kanta tana cije leɓenta. Ya wanke? Idan har ba a samu jininta ta haka ba, ba ta tunanin akwai yanzu yanda za su yi su samu, sai dai za su kwatanta ko yaya ne. Yana nan zaune har Zahra ta dawo ta shige ciki. Bata jima sosai ba ta fito suna tafi a hankali, kan Najiba na saman wuyanta. Tsayar da ita ta ƙarasa ta duka ta ɗauki alkyabbarta ta dawo a hankali ta rufa mata kafin ta ƙara kama ta su nufi hanyar fita. Idanuwansa ya ɗago daga kallon gefen da yake ya sauke a bayanta. Wani yam yam ya ji a jikinsa, hakan ya sa ya cire dubansa daga kanta yana kallon sa har suka fita, sannan suka ɗauki hanyar kwarido ɗin da zai kai su ɓangaren Ammi. Haka kawai ya ɗan ƙurawa waje ɗaya ido, ba abin da yake gani sai abin nan da yatsarsa ta dangwalo. Nan da nan ransa ya rinƙa ɓaci, ɓacewa mai tsanani. A ƙasan zuciyarsa ko ya furta, ta zo ta baka nutsuwa. Shin haka ta miƙe a gabanka? Tana wajen da kai niyya? Idanuwansa ya ƙara runtsewa da ƙarfin gaske, yana jin kansa na neman kwasar ciwo. Miƙewa yi da sauri yana korar tunanin nan ya nufi hanyar fita. Rumfa zai je wacce aka kama macizai har uku a cikin ta ajiya.
Mugayen macizai ne masu babban dafi. Macizan na cikin gidan ne. A yau dai zai gansu da ransu. A yau zai ɗauki hannu na mai su. Tabbas tun yana yaro aka koya masa harkar wasa da maciji. Zai iya cewa a kusa-kusan nan a cikin gidan sarauta duk kalar macijin da aka yarje a shigo da shi, to fa sai ya san wanda yake da damar iya kula da shi, don kar a shigo da wanda zai ɓace ya ji wa mutane ciwo. A kaf masarautar nan ba su san cewa yanda ya laƙanci abin har ya fi ƙarfin tunaninsu ba, domin bayan koyon da aka yi masa, ya ƙara zurfafa iliminsa ta hanyar karantar su da komai ta kwamfutarsa. Tunda ya fito ya ja turus ya tsaya sakamakon irin busar da aka kwasa, ashe fa akwai hawan dawakai. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mami.